Ƙungiyar mayaƙan Hamas masu fafutukar 'yantar da yankunan Falasɗinawa da safiyar wannan rana sun nesanta kansu da dukkanin wani martani daga ƙasar Amurka wanda ya fito na cewa an gabatar da ƙudurin tsagaita wuta wanda mahukuntan na Hamas aka ce sun amince da shi. Yankunan mahukuntan na Hamas sun yi watsi da dukkan yarjejeniyar tare da ayyana cewa yarjejeniyar tsakaninsu da Amurka da kuma Isra'ila ta tsagaita wuta ta jima da daskarewa tun bayan harin da aka kaddamar a babban birnin Doha na ƙasar Qatar akan jagororin ƙungiyar. Ƙungiyar Hamas da safiyar wannan rana ta yi watsi da dukkanin daftarin da aka ce an gabata a gabanta, inda ta bayyana cewa har zuwa wannan lokaci bata samu wani ƙunshi na daftari wanda ta ayyana cewa ta amince da shi ba, tun biyo bayan daskarewar ƙudirin da aka gabatar a Doha wanda ƙasar Isra'ila ta kaddamar da hare-hare akan jagororin ƙungiyar a birnin Qatar. A cikin sanarwar da ta fitar da safiyar yau, ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa tun bayan harin 7 ga wata ta rasa yadda tsakaninta da masu shiga tsakani, biyo bayan harin ta ce ya yi yunƙurin kashe jagororinta, wanda hakan ta ayyana cewa zuwa yanzu a rasa dukkanin wani aminci da zai buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninta da masu shiga tsakani ƙasar Amurka akan yunkurin dakatar da yaƙin da kuma musayar fursunoni a hukumance. Sai ƙungiyar ta bayyana cewa ta bar muhimman ƙofofi a buɗe na tattaunawa matuƙar an sanya gaskiya gurin yunƙurin cimma waɗansu muradai wanda ta ambata kamar haka. Ƙungiyar ta Hamas ta kafa sharuɗa guda huɗu zuwa guda biyar, ta ce matuƙar an yi yunƙurin cika su to tana shirye domin tattaunawa da kuma kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Ta ce mataki na farko, wajibi ne ƙasar Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare a cikin yankunan na zirin Gaza baki ɗaya. Mataki na biyu, wajibi ne sojojin na ƙasar Isra'ila su janye daga cikin dukkan yankunan da suka mamaye a zirin Gaza. Mataki na uku, wajibi ne ya amince da sake gina birnin na Gaza. Mataki na huɗu, wajibi ne a saki dukkanin fursunonin da ake garkuwa da su a yankunan na Isra'ila wanda ƙasar Isra'ila ta kama daga Falasɗinawa, wajibi ne a gaggauta sakin su baki ɗaya. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa matuƙar aka aiwatar da waɗannan abubuwa, afuwa. Mataki na biyar, wajibi ne a rushe dukkanin shingen kulle wanda ƙasar Isra'ila ta aiwatar a yankunan Gaza, sannan a amince da gaggauta shigar da kayayyakin agaji na tallafi ga hukumomi a cikin yankunan Falasɗinawa. Matuƙar aka cimma waɗannan ƙudure-ƙudure, Hamas ta bayyana cewa tana shirye domin sakin dukkanin ɗaurarin da suke hannunta na daga al'ummar ƙasar Isra'ila, sannan tana shirye na ajiye makamanta domin kawo ƙarshen yaƙin har abada. Wannan sanarwa da ƙungiyar Hamas ta fitar a baya-bayan nan ta kasance wata raba gardama ta yankan shakku wadda ta rushe dukkanin wani ikirari da ƙasar Amurka ke yi da Isra'ila cewa suna tattaunawa da mayaƙan na Hamas a bayan fage. Kasancewar Hamas ta faɗi matsayinta, inda ta bayyana cewa hare-haren 9 ga watan Satumba wanda a ƙaddama a babban birnin Qatar na Doha akan shugabanninta, wanda ta zargi ƙasar Isra'ila da tsara harin domin kashe jakadunta, ya kasance sahihi hanya ɗaya tilo da za a bi domin kawo tabbacin tartibiyar hanyar da za ta kawo tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, matuƙar aka bi jawaban, matuƙar aka bi dokokin da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a baya-bayan nan.